Bismillahirrahmanirrahim. Tun ina ƙarama. Kashi na 14. Sannu mai gida. Ai ban san ka iya gori haka ba. Amma dai ka sani nima ina da arzikin sayen wannan gidan naka, don haka ba sai ka wulaƙanta ni ba. Kuma ka san nima na mallaki abin da kake taƙama da shi. A fusace ya juyo kanta da gudu ta shige fat ɗinta ta banko ƙofar ta rufe. Ƙofa yayi ya ce, da kin tsaya, ƙaramar marar kunya. Duk abin da ke faruwa Asabe na kallon su, ganin Jamila ta shige ne ita kuma ta bi hanyar fita. Ya bar gidan, yasa ita ma ta juya fat ɗin Hauwa tana dariya. Da sallama ta shiga, ta samu Hauwa kwance a kan falo. Bayan ta amsa sallamar Asabe, ganin tana dariya ya sa ta ce, Baba Asabe, na ga kina dariya, lafiya? Ai uwar ɗaki na ina can ina kallon dirama tsakanin Alhaji Ƙarami da matarsa. Murmushi Hauwa ce ta ce, in dai kina gidan nan zaki sha kallo, don kusan kullum sai sun yi. Ba sa ma gajiya, shi kuma ya biye mata. Ai yau da ta tsaya da ta ga duka. Guduwa ta yi ta shige shashinta ta rufe ƙofa. Kuma ya faɗa mata kada ta ƙara sha mashi wannan abu a gida. Har tana cewa ita ma tana da kuɗin tsayen gida. Kin ji ƙarfin hali fa. Dariya suka yi gaba ɗaya. Hauwa ta ce, Allah ya kyauta. To shi yana ina? Na dai ga ya fita ya bar gidan. Jamila na shiga ciki ta sa ki a ƙofar ta ce, ai wallahi bana tsaya ka bugi banza. Shiga ta ta ɗauko wayarta ta kira wata namba. Ban ji me take faɗi ba. Ta je ta okay, ina zuwa. Ko da Yusuf ya fita bai zame ko ina ba sai wani ƙaton mall, inda ya shiga ya kwaso ma Hauwa kayan ƙwalama kala-kala. Haka ya cika leda biyu da kaya na ciye-ciye don baya son ta nemi komai ta rasa. Yana gamawa ya biya ya fito, aka kawo mashi kayan a mota. Ko da ya fito juyawa yayi domin ya dawo gida da wuri tunda Hauwa ma bata san ya fita ba. Cikin sauri yake tuƙi don baya son har ta neme sa bata gan shi ba. Ya san halin rigimar ta, bare yanzu abu kaɗan sai ta yi fushi da shi. Haka yake tuƙi yana zancen zuci, bai ma san lokacin da murmushi ya kubce masa ba. Girgiza kai yayi daidai lokacin da zai shiga kwanar gidansa, daidai nan ita kuma Jamila za ta fita. Kallo ɗaya ya mata ya kau da kai tare da yin tsaki, a hankali ya furta, mahaukaciyar banza. Ita ko da ta gan shi bata saurari komai ba ta ƙara taka motar ta tayi ficewarta da gudu kamar za ta bar garin. Allah ya kyauta, ya sake furtawa tunda yana hangen ta ta miro. Yana isa gate ɗin gidansa mai gadi ya wangale masa ƙofa ya shiga. Wurin fakin ya ƙarasa yayi fakin, sannan ya fito ya buɗe bayan motarsa ya kwaso ledojin da ke ciki. Ya kulle motarsa ya nufi cikin gida kai tsaye fat ɗin Hauwa ya nufa, da sallama ya tura ƙofar ya shiga. Amsa suka yi gaba ɗaya tare da kallon ƙofar, ganin shi suka yi da kaya niƙi-niƙi. Saurin miƙewa Hauwa ta yi ta tare shi, shi kuma ajiye kayan yayi a ƙasa yana ƙoƙarin riƙe ta. Kaucewa ta yi tana nuna masa Asabe. Kashe mata ido yayi ya wayance da cewa, Baba sannunku da gida. Yauwa Alhaji, barka da zuwa, ta amsa masa. Tashi Asabe ta yi tana cewa, uwar ɗaki na, bari in je in yi wanka kafin ki gama shan fatanki. Dariya Hauwa ta yi tare da cewa, a fito lafiya Baba Asabe. Ita ma tana dariya don ta fuskanci masoyan suna son keɓewa da juna. Tana fita ta rufe musu ƙofar, ajiyar zuciya Yusuf ya sauke tare da jawo Hauwa jikinsa ya rungume ta. Ita kuma ƙara shigewa ta yi jikinsa. Wai ina ka shiga ne hubbina? Bai ce komai ba. Kama hannunta ya suka isa wurin ledojin da ya ajiye ya zaunar da ita. Sannan shi ma ya zauna ya jawo ledar ya fara buɗewa. Wata sweet Hauwa ta gani ta ji kamar tana son shanta. Hannu ta miƙa ta ɗauko ta, shi ma hannu ya sa ya amshe ta daga hannunta, ɓarewa ya jefa ta a bakinsa. Ita ma tana saurin kai bakinta ta yi a cikin nasa don ta san abin da yake nufi kenan, shi yasa ya yi hakan. Hakan ta ci gaba da tsotsar sweet ɗin a bakinsa tana shanyewa, shi kuma yana bata cikin hima da soyayyar juna. Tana gamawa ta ce, don Allah ka bani plate ɗin abinci. Gashi can. Miƙewa yayi ya nufi wurin da ta nuna masa, yana zuwa ya ga faten tsaki ne da ya sha yakuwa, har zai yi magana ganin tsamin yakuwar sai kuma ya tuna kashedin Umma, sai ya fasa ya sa hannu ya ɗauki plate ɗin ya kai mata, yana ajiye mata ta sa hannu ta ci gaba da shan abinta.
Jamila na isa gidan Hajiya Lami ƙawar Momi ta yi fakin ta fita ta shiga gidan da sallama. A falo ta same ta zaune cikin fara'a ta amsa mata tare da nuna mata kujerar da ke kusa da ita. Zama ta yi cikin jin daɗi. Jamila ta gaishe ta. Bayan sun gama gaisawa ne Hajiya Lami ta gyara zama sosai ta tura ma Jamila ruwan da ke gabanta da kofi, ta amsa ta tsiyaya ta sha. Kin san dalilin da yasa na kira ki, Jamila? A'a Hajiya. To so nake in canza maki boka saboda na ga wannan ba zai mana abin da muke so ba, tunda har yanzu babu abin da ya canza tsakaninki da Yusuf. Ko kuma akwai wata tambaya? Wallahi Hajiya, yanzu haka sai da ya wulaƙanta ni kafin ki kira ni in baro gidan, har kusan bugu na idan na gudu na rufe ƙofa. Yanzu ma abin da yasa na fito ganin baya gidan ne, amma kuma lokacin da zan fito na ga ya dawo, ashe ba nisa yayi ba. Ni takaici na kwata-kwata ya daina kula ni, bare ma in samu in yi amfani da maganin da aka bani. Kuma duk wata kisa da kisisina ina yi masa dan dai in yaudare sa, amma a banza. Ko romancing ɗina ba ya yi, babu abin da ke shiga tsakanina da shi. Sai ya tabbatar ya kai ni ƙarshe sai ya ƙyale ni. Iyaka ya yi mini abin da zan yi satisfy ɗina, shikenan, amma baya yarda. Ni tunanina ko ya fahimci wani abu ne, oho. Amma ai yana liƙe ma wannan sheɗaniyar yarinyar, ni kuma da na mishi magana sai ya ce wai shi sex bai dame shi ba. Amma da ka ganta ai ka san namiji na bata ta yadda take so. Nisawa Hajiya Lami ta yi sannan ta ce, dama abin da ya sa na ce ki zo kenan, tunda Mariya ba ta ƙasar tana Dubai, kin ga ke sai ki sa lokaci mu tafi, tunda yanzu dole da ke za mu je. Saboda can gaban Kano ne ƙauyen yake inda za mu ga bokan. Babu damuwa. Zuwa weekend sai in shirya mana tafiyar, zan ce ma Yusuf zani bikin ƙawata Kano. Yusuf bai yi mamakin ganin Jamila har ta kai ƙarfe 8:30 bata dawo ba, saboda ya san yanzu haka tana gidansu wurin mominta, saboda shi bai ma san momi bata ƙasar ba. Shigowar motar ta ya tabbatar masa da dawowarta. Hankali kwance ta shigo gidan, ta yi fakin motar ta, ta fito direct ta shiga gidan ba da tunanin komai ba. Ganin shi a falo ya sa ta yi tiris. Ita bata yi gaba ba, ita kuma bata koma baya ba. Shahada ta ta shigo ta raɓa za ta wuce fat ɗinta. Kallon ta ya cikin tsana da takaici ya ce, ai da kin sani da kwana kika yi, tunda ke baki da control. Bata ce masa komai ba ta wuce ta shige a ranta tana cewa ka kusa zama nama a hannuna, ka jira lokaci malam. Shi ma ƙyale ta yi dan shi wallahi sheɗancin Jamila ya fara bashi tsoro, dan gaba ɗaya ita duniya bata shakkar kowa. Tashi yayi shi ma ya rufe ƙofar ya shige fat ɗinsa da takaicin Jamila a ransa. A kwana a tashi asarar mai rai. Yau ne tafiyar Jamila da Hajiya Lami, don haka ta samu Yusuf ta faɗa masa, amma ya ce ba za ta ko ina ba. Hasali ma shi bai san wata ƙawarta a Kano ba, don haka babu inda za ta je. Haka suka sha rigima a daren. Washe gari yana tashi bayan ya dawo sallah asuba, lokacin ma ba ta da alamar tashi bare ta yi tunanin yin sallah. Don ba damuwarta ba ne. Ganin haka sima ya sa shi ya ɗauko key ɗin wata motarsa wadda bai cika hawanta ba, ya je parking lot ya fito da ita daidai inda ta yi fakin. Ya yi blocking ɗinta yanda babu inda za ta yi ta fita da motarta. Murmushin mugunta ya koma cikin gida ya shiga fat ɗin Hauwa. Bayan sun gaisa yake ce mata zai shiga ya ɗan kwanta ya huta. Ok, yau baccin safe za a yi kenan. To a fito lafiya. Cikin zolaya take masa magana. Dariya ya ce, amma in kin ji shiru ki tashe ni. Ok dear. Fita ya nufi fat ɗinsa. Bayan ta gama baccin ta tashi ta yi wanka ta shirya tsaf ta fito za ta tafi. Bata ma sake bin ta kansa ba, tana fita ta ga an yi blocking ɗinta, kuma motar Yusuf ce wanda ma baya hawanta. Cikin mamaki ta isa wurin don ta tabbatar, tana isa ta ga tabbas blocking ɗin ta yi. Cikin ɓacin rai da jin haushi a fusace ta wuce fat ɗinsa. Ba bacci yake yi ba, shiga ta yi ko sallama babu, shi kansa ya san haka za a yi. Cikin zafi ta ce, wai me yasa Yusuf ba za ka ƙyale ni a gidan nan ba in yi rayuwata mai daɗi? Kai dai ba mata ka ɗauke ni ba, amma gaba ɗaya ka takura mani. Tafiya ce sai na yi, ko ka yadda ko kada ka yadda. Dariyar rainin hankali ya mata ya ce, kin gama? To idan kin gama sai ki fitar mani daga ɗaki, domin ba sakare ba ne da zan bar ki da aure na kina gantali. Tafiya ce na ce ba za ki ba, to sai me kuma? Nuna ta da yatsa ya ce, Jamila, Ki kiyaye ni, wallahi na fa gaji da iskancin ki, don haka babu inda zaki fita, ki bani wuri. Cikin tsawa yake magana. Ai wallahi sai na je, kuma ai ka san akwai motoci a gidanmu ko? To don haka zan je in ɗauki wadda nake so in tafi da ita. Juyawa ta yi ta fita, tsaki yayi ya bi bayanta da kallo, ga mace har mace amma ba hali. Tana fita yanda mai gadi ya ganta ya san ba lafiya ba, buɗe ƙaramar ƙofa ta yi ta fita. Taɓe baki ya ce, yau ba kanta kenan su Hajiya babba. A daidaita ta samu ta kai ta gidansu, nan mai gadin gidansu sai da yayi mamakin ganinta a haka. Shiga kawai ta yi cikin gidan, sanin inda komai yake yasa ta nufi inda ta san za ta ga keys ɗin motoci. Ta ɗauki ɗaya ta fito, ta zo wurin motocin ta hau, ta bata wuta, ta fito daga gidan ta nufi gidan Hajiya Lami. Ko da ta isa dama ta gama shiryawa, kawai tafiya suka yi. Duk abin da ya faru tsakanin Jamila da Yusuf Hauwa ta ji su, amma tana mamakin yadda Yusuf zai ci gaba da biye mata suna saida hali kullum, amma ta yi alƙawarin yi masa magana cikin hikima yadda zai daina kula ta idan tana neman rigimarta. Ko da suka gama komai suka haɗa breakfast, ganin ya fitowa ta ce ma Baba Asabe bari ta shiga ta kira Yusuf. Tana shiga zaune ta same sa yana danna laptop ɗin shi, da sallama ta shiga. Gani yayi ta yi masa wani irin kyau, ga wani haske yana bayyana a jikinta. Masha Allah, ya furta. Ƙarasowa ta yi kusa da shi ta zagaya ta bayansa, ya ɗora hannuwanta a kafaɗunsa. Ta ɗan rankwafa daidai fuskarsa ta ce, "Hubbi na, ya kamata ka huta, ka rufe laptop ɗin nan haka. Weekend ne ai, namu ne na iyali ba na ofis ba." Zagayo da ita yayi ta gabansa saboda wani irin ƙamshi da yake ziyartar hancinsa. Ƙara jawo ta yayi a jikinsa yana sunsuna wuyanta, cikin husky voice ɗinsa ya ji ta ce, "Ba wani aiki nake yi ba, dama yanzu zan fito in yi breakfast." Murmushi ta yi ita ma ta ce, "To tashi kai wanka mu fita ko?" "Ok," ya ce mata tare da miƙewa tsaye. Bin shi ta yi ta haɗa masa ruwan wanka, za ta fito ya riƙe ta. Saurin ƙwacewa ta yi ta ruga ta fice ta rufe masa bathroom ɗin. Tana fitowa bata tsaya komai ba ta hau gyara masa ɗakin, nan da nan ta gyara komai. Ta kunna ƙamshi a ko'ina sannan ta ɗauko mashi kayan da zai sanya, ba da jimawa ba ya fito. Ta kai masa ya shirya, suka fito tare suka nufi dining suka zauna suka fara ciyar da junansu. Tafiya suke yi sosai saboda gudun da Jamila ke yi har sun shiga Kano, daga nan suka ɗauki hanyar Kwankwaso inda daga nan za su shiga ƙauyen da za su je, haka kuwa aka yi. Sun shiga ƙauyen ba su sha wahala ba gurin gane gidan bokan saboda ya fice sosai. Ko da suka yi fakin a ƙofar gidan da mota, samu suka yi wani ya yi masu iso. Suna shiga gidan abin mamaki, kamar ba ƙauye ba, komai na alatu akwai shi. Ɗakin da aka kai su shi kanshi abin kallo ne. Mamaki ne ya cika Jamila tsaf a zuciya. Bata sha mamaki ba sai da ta ga ya shigo cikin ɗakin, dan baka ce mashi boka ne ba. Fes fes da shi, ga shiga ta alfarma jikinsa, ga ƙamshi na tashi. Abinda bata sani ba, shi da ya san siyasa yake harka, duk wani tsubbu na siyasa ya san shi, haka suke masa layi, kuma abun duniya suna mashi sosai. Shi yasa komai nashi suke yi masa. "Barkanku da zuwa," ta ji ya ce, gaba ɗaya suka amsa da "Yauwa, barka dai." Kafin wani lokaci an cika musu gabansu da kayan ciye-ciye da sha. Bayan sun gama gaisawa ne ya ɗauko wani abu na tsubbu ya ce, "Jamila, kina so mijinki ya zama ke dai ce a ransa, kina so ki kauda hankalinsa akan matarsa, kuma kina so ki mallaki komai nashi cikin har da uwar da ta haife shi, ko da abin da ya kawo ku bayan wannan." Cikin tsoro da fargaba yadda suka ji ya ambaci sunan Jamila ya ba su mamaki, cikin sauri baki na rawa ta amsa masa, "Haka ne, buƙatata kenan, Yusuf ya zama nawa ni kaɗai kuma in juya shi yanda nake so." "Wannan ba matsala ba ne in dai zaki yi yanda ya kamata, an yi an gama." "Zan yi, kuma ko nawa ne zan biya a yi komai boka." Dariya ya ce, "Baki da matsala Hajiya. To yanzu abin da zaki shine ina so ki kaurace wa mijinki har sai mun kammala aikinmu. Dan yadda ranar da kuka haɗu magana ta ƙare, ko magana zai yi da uwar shi sai da izininki. Haka muke so boka," in ji Hajiya Lami. "To yanzu ke Jamila za ki iya dawowa nan da kwana 4 mu fara aiki?" Cikin sauri ta amsa da "Sosai ma kuwa zan iya dawowa." "To ki zo ke kaɗai, akwai abubuwan da zaki karɓa wanda ba a so kowa ya gani, daga ni sai ke." "To ba damuwa," ta ce masa cikin sauri.
Allah ya tsare mana imaninmu. Amin ya hayyu ya qayyum. Haka suka shirya komai akan za ta dawo nan da kwana 4. Ta ɗauki kuɗi masu yawa ta bashi ya sallame su suka kama hanyar gida. To masu sauraro, za mu dakata a nan. Ku saurare mu zuwa wani lokacin domin jin yadda za ta kaya.